Kamar yadda ban taɓa tunanin wani abu ba, yau gashi kai da bakinka kake faɗa cewa an kawo magana ta insurance. Insurance ɗin nan, in ma kana cikin nan, duk abin da ya same ka za a kai ka asibiti. Bayan ma ka gama serving jail term ɗinka ka fita, still kana da dama da wannan insurance. So ga in ba soyayya ba ta talaka da jama'a, ba wani gwamna da zai yi tunanin irin wannan. To alhamdulillah, na ji daɗi irin wannan. Kuma zuwanmu da muka yi baya da mun zo ne mu ɗan kawo wasu abubuwa na taimakawa wanda suke nan. Haka zalika kuma muna son mu samu wata hanya masu ɗan ƙananan laifi na ɗan bashi, ‘yan kaza, ‘yan kaza, ‘yan kaza, su ma muna so mu ga cewa mun samu wasu adadin list wanda su ma za mu iya mu ga ta ya za mu taimaka. Saboda rayuwa da kake gani, wani kakka gan shi a nan ka yi tunanin wai ko a'a ko ɗan iska ne ko kaza, a'a, rayuwa ce. In Allah ya ɗoro maka abu, wani lokacin ko a ina kake sai ka ganka a nan, ba abin mamaki ba ne. Wanda suke nan wataƙila ba su taɓa tunanin za su zo nan ba. Kai da su kuma da suke nan, Allah Allah muke yi, Allah Ubangiji ya yaye musu ko ma menene, su fita su zama mutanen kirki. Sai sun zama mutanen kirki ne gari zai samu lafiya. Da sauran wanda suke ƙoƙari su kuma shiga irin wannan hanyar, muna nema mu samu hanyar da za a daƙile wannan ƙoƙari da kuke yi. In Allah ya yarda, ba wani abu a nan da za ku rubuto mana cewa ga wannan matsala, ga wannan matsala, da mu kuma ba za mu ɗauka mu yi backing ɗinta ba, mu kai mai girma gwamna da yana gani, in Allah ya yarda magana ta ƙare. Saboda haka a shirye muke, duk wani abu da ya kasance an ɗauko har an yi 90%, a ce ya rage saura 10%, to ina gaya muku kuma ina jaddada muku, mai girma gwamna ko da 10% aka yi, shi zai iya ƙarasa wannan 90% insha Allah. Saboda haka na gode, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, Allah ya ci gaba da baku ƙwarin gwiwa na saisaita mutane a wannan waje na correctional center, wato wajen saisaita mutane, wajen gyaran hali. Saboda haka na gode, Allah saka da alheri.